Ta ce jarumin fina-finan Hausan nan Rukayya Dawayya ta bayyana cewa ta ji haushin yadda mijinta ya sake ta amma ta waya.
A rowa wata tafi wata.
Fitacce 'yar wasan Hausan Rukayya Dawayya ta bayyana cewa ta ji baƙin cikin yadda mijinta ya sake ta ta hanyar aika mata da saƙon wayar salula. Ta ce daga zuwa Kano gaishe da mahaifiyarta, wacce kuma ta nemi izininsa ya yadda, kawai sai ta ga saƙo daga gare shi cewa ya sake ta. Ta ce daga baya bayan ta aure shi ta gano cewa mijin nata ya auri mata 24 kafin ita.
A rowa wata tafi wata.
Amma saboda tana son aurenta ya ɗore bata damu ba. Fitacciyar 'yar wasan fim ɗin Hausan Rukayya Dawayya ta bayyana irin yadda take jin baƙin cikin yadda tsohon mijin nata Adamu Teku ya sake ta ta hanyar tura mata saƙon wayar salula. Jarumar ta bayyana hakan ne a lokacin da take wata hira da wakilin jaridar Blueprint ta take amsa tambayar da ɗan jarida ya yi mata. Shin har yanzu tana son auren tsohon mijin nata Adamu Teku, wanda daman tun kafin ta yi auren sai da aka yi mata gargaɗi akan kada ta aure shi saboda halinsa na auri saki ne? Jarumar ta bada amsar cewa a matsayinta na musulma tana ganin nadama ba ita ce amsar da ya kamata ta bayar ba. Amma zancen gaskiya har yanzu ina jin ciwon yadda ya sake ni ta hanyar aiko mini da saƙon tes ta wayar salula. Akwai ranar da mahaifiyata ta dawo daga Saudiya, sai na nemi izinin na je na gaida ita a Kano, sai ya amince na je na gaida ita. Sai ya amince na je na gaishe ta. Na tashi na wuce Kano ni da ɗana Arfat. Da na zo Kano na yi ta kiran wayarsa ya ƙi ɗagawa. Na tura saƙon tes babu amsa. Saƙon shi da na gani na ƙarshe shine wanda ya rubuto cewa ya sake ni saki uku. A matsayina na 'ya mace hakan wani abu ne mai matuƙar ciwo a rayuwata. Ban cancanci irin wannan sakin daga gurin namiji ba, saboda ina da matuƙar kyau da ɗaukar hankalin duk wani ɗa namiji. Bayan na auri Adamu Teku na gano wasu abubuwa dangane da rayuwarsa, amma duk da haka na jure na zauna da shi saboda ina so aure na ya ɗore. Jarumar ta bayyana cewa ta gano cewa tsohon mijin nata kafin ya aure ta sai da ya auri mata 24, sannan yana da 'ya'ya guda 9 wanda duka ba uwarsu ɗaya ba, cikinsu uwa kowa da tasa. A cikin 'ya'yan nasa babbar ce kawai ta zama kamar ƙawa a gare ni.
Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya bane a wajen mata.